Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Hassada ke damun Dr. Jamilu Aliyu Waziri, haka kuma za ka ƙare. Zazzafan martanin wani ɗalibin ilimi kenan bayan kalamansa akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku zazzafan martanin da ake ta mayarwa Dr. Jamilu Aliyu Waziri kan taɓa darajar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da ya yi, kan cewar baya taɓa yaban magabatan malamai da suka shuɗe kamar irin su abokan karatunsa irin su Sheikh Jafar da kuma Sheikh Albani Zaria da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi masa ɗauraya, sai dai har yanzu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo bai ce masa ƙala akan wannan kalaman nasa ba. Inda ɗaliban ilimi ne kaɗai suke ta yi masa zazzafan martani, inda yanzu ma ga wani ɗalibin ilimin da ya yi masa zazzafan martani, ku saurara, inda ya fata-fata da shi.
Aikin da ba aikin da Sheikh Albani Zaria ba wa addinin musulunci ba da kuma Najeriya ba. Kawai ni shine kake so ni in yabe shi saboda ina tsoron sa. Tsoron sa nake ji. Ba tsoron sa nake ji ba. Yadda bai baya ɗaukan malaman da suka yi aiki wa addini a Najeriya a matsayin malamai, mu ba mu ɗaukar sa a matsayin malamai. Mu ba mu ɗauke shi a matsayin malami ba. Ku ne kuke ɗaukar sa a matsayin Shekul Islam a wajen ku. Mu a wajen mu ba Shekul Islam ba ne. Shekul Islam baya hasala da malaman zamanin sa.
Jamilu, aiki ya biyo ta kanka. Ba zan ma ce Dr. Jamilun ba yanzu. Amma kuma kafin nan gashi.
Almajiran Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, wanda su ne suka wuce gaba ganin cewa an samu wannan tasha wacce ke ɗauke da suna irin nashi domin ci gaba da yaɗa karantarwa irin wacce ya rayu a kanta kuma ya koma ga Allah subhanahu wataala yana kanta. Babu shakka wannan shi kansa wani ishara ce da take nuna cewa rayuwar da ya yi rayuwa ce mai kyau, domin kuwa ya bar baya mai kyau, har ma abubuwan da ya bari na ilimi da koyarwa da tarbiyya gashi yau ba ya tsaya a garin Zaria ko a cikin arewacin Najeriya ko Najeriya kawai ba, zai zo ya fantsama ya shiga ko ina da ina duniya. Duk inda wannan tasha za ta shiga, to wannan karantarwa tashi za su je can. Babu shakka wannan yana nuna cewa rayuwa ce aka yi ta akan tafarki madaidaici, domin duk abin da aka yi shi dan Allah shi yake wanzuwa. Ma kana lillahi yabqa. Duk abin da ka ga ba dan Allah aka yi shi ba, to wannan ba zai je ko ina.
Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya ji kanka ba dan ka mutu ba. Yanzu kai Jamilu baka ji kunya ba? Baka ji kunya ba? Yanzu kana nuna ma mutane kenan cewa abin da kake dan al'umma sai yabe ka ne, a to kai asara. Tauhidin da kake cewa Dr. Idris ya dora ku akai ya zama ƙarya. Su kansu ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz ɗin, ka gaggaya man Sagir maganganu, ka zo ka gaya Malam Ali maganganu, kuna ta abubuwa. Ba sa kula ka ne, da ihun da kake yi shi suke yi, da wannan abun bai kai ko ina ba. Kwarai kuwa, da ihun da kake yi shi suke yi, da ba wannan magana ake ba, amma sun nuna maka su ɗin a kinsa suke. Malam, in za ka nemi yabo, nemi yabon Ubangijin da ake yabonsa dare da rana. Nemi yabon Ubangijin da mala'iku suke mishi tasbihi dare da rana. Shine in ya yabe ka duk duniya ba wanda ya sai goge wannan yabon. Amma yabon mutum zane ne akan ruwa. Yanzu in mutum bai fito, malami bai fito ya yabi wani malami ba, kenan aikinsa bai kyautu ba? Ya kyautu. Shi ma malamin kenan bai kyauta ba? Ya kyauta. Mazhabobi guda uku ko huɗu, Imamu Ahmad, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, waɗannan malamai ne suka kawo fiqh, kuma duk wanda ka ɗauka kai amfani da shi daidai ne. Amma akwai wani wanda ya yi raja a wajen yabon wani waninsa, wani ya yi kaza a ɓangaren kaza, wani ya kaza. A'a, saboda sun san wannan ba shi ba ne musulunci. In ka yabi mutum ka ƙara haɓaka shi, ko ce ka ƙara ƙarfafa mishi gwiwa. In kuma baka yabe shi ba, bai zama komai ba. Wa hasali, wani hasali yabon yana sa ma mutum ya ji girma na kai, ko kuma aikinsa ya koma ya shagaltu, ya koma aikin da zai shiga, ya za ta shiga ciki. Ka ce bai wa Dr. Idris ta'aziyya ba.
An sami bidiyon da ya Dr. Idris ta'aziyya a huɗuba na Juma'a, kaga ka zama makareci. Ka ce bai bi Malam Albani Zaria ba, kuma gashi an kawo ya yi Malam Albani Zaria, ka zama makareci. Malami ya zama makareci, mai hukuncinsa? Malam Jamilu, ni abin na sha mamaki. In ba dan na san ka bayan aka ce mun kai za ka yi wannan abin, zan sha mamaki. To ka bi duniya hankali malam. Zafin kai, zafin kai, ka yi zafin kai a ɓangaren da aka taɓa haƙƙin Allah, ka yi zafin kai a ɓangaren tauhidi, ba a wajen yi wa mutanen da suka girme ka ilimi maganganun banza ba. Kana ji? Ni ɗalibi ne na ƙasan ƙasa, ban kai ka ilimi ba, amma ka san me? Tarin karatu daban, fahimtar karatun daban. Ka gane? Za ka yi daɗe kana karatu, ɗan kaɗan shekara 13 ya fahimci karatun da kai baka fahimta ba. Profeso ba shi baka shi wannan matsayin ba, bai isa ya baka shi matsayin komai ba. Hatta kayan da yake ɗinkawa bai isa ya baka shi ba, Allah ne yake bashi. To kai waye da zaka mai hasada? Zaka rami, zaka tsure, zaka faɗi, zaka rugurguje in kace hasada zaka yi mutum. Hasada ta ilimi? O'o. Yau in ɗana Allah ya bashi ilimi ya zama babba, wallahi zan zo durƙusa gaban shi in karanta littafin da ban sani ba ya mun gyara. Wannan ita ce sunna, ba sunsuna ba. Kada ka zama daga cikin waɗanda muke kira Ahlus sunsuna. Wallahi kada ka zama daga cikin wannan. Ka kiyaye, in aikin kare ya shiga ciki ka shiga uku. Shi Dr. Idris da yake da ɗalibai masu tarin yawa, wanda gurin da ɗalibansa suke wasu da kake cece kuce da su baka isa ka je wajen ba, amma kuma yau da su kake yi saboda duk tayar su da su kake yi. Malam Aliyu na kira shi, na ce miki kare tanka ma yayi haƙuri. Ya nusar da ni abubuwa masu kyau, ya ce a ba wai yana tanka maka ba ne, karatu ne dai ba zai daina ba. Na ce ƙwarai karatu kan kar ka daina, ka ci gaba da yi. In wata fikihu ka shigo da ita na son zuciyarka, a akwai fikihun da fahimtar magabata ya kawo, sai a warware naka. Me a ciki? Hasada ga mai rabo fataki ce, kuma mugun ciwo ce. Kada ka manta Jamilu, hasada ita ta halakar da shedan, har yanzu yake wahalar da mu a duniya. To ka kiyaye.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, wanda har yanzu ana nan ana ta mayar wa Dr. Jamilu Aliyu Waziri zazzafan martani game da furucinsa da ya yi akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.